Labaran duniya. Labarinmu na farko yana cewa shugaban Amurka Donald Trump ya yi zargin cewa ƙasar Iran na ƙoƙarin ƙera makamai masu linzami da za su iya kai wa ƙasarsa ta Amurka hari kai tsaye. Trump ya kuma ce ƙasar ta Iran na yunƙurin farfaɗo da shirinta na nukiliya wanda Amurkan ta kai wa hari a bara cikin shekara ta 2025. Shugaba Trump ya bayyana hakan ne yayin jawabinsa na State of the Union, wato a taron haɗin kan ƙasa da ake gabatar da jawabi a Majalisar Ƙasa ta Amurka, inda ya ce Iran ta riga ta mallaki makamai da za su iya barazana ga nahiyar Turai da sansanonin sojin Amurka da ke ƙasashen waje, musamman a yankin Gabas ta Tsakiya. A halin yanzu dai rahotanni sun nuna cewa ƙasar Iran na da makamai masu linzami masu gajere da matsakaicin zango, wanda iyakar nisansu ya kai kusan kilomita 3,000 ne kawai. Alhalin nisan Amurka daga Iran ya fi kilomita 9,600. Ƙasashen biyu na Amurka da Iran sun gudanar da zagaye na biyu na tattaunawa kan shirin nukiliyar Iran ɗin domin maye gurbin yarjejeniyar da shugaba Trump ya janye daga gare ta a wa'adinsa na farko cikin shekara ta 2018. Trump ya ce fifikonsa shine warware matsalar ta hanyar diflomasiya, amma ya jaddada cewa ba zai taɓa bari Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. A wannan labarin kuma, ma'aikatar harkokin wajen Iran ta yi watsi da kalaman da shugaban Amurka Donald Trump ɗin ya yi a kan zargin cewa ƙasar Iran ɗin tana ƙera makamai wanda take shirin kai wa Amurkan hari. Hukumar ma'aikatar wajen ƙasar ta Iran tana mai cewa zarge-zargen na Trump manyan ƙarerayi ne marasa tushe. Mai magana da yawun ma'aikatar, Ismail Baƙai, ya bayyana cewa duk abin da ake cewa game da shirin nukiliya da makamai masu linzami na Iran ba gaskiya ba ne. A wata hira da aka yi da ministan harkokin wajen Iran shi ma, Abbas Araghchi, ya ce Iran ba ta da ikon kai wa Amurka hari kai tsaye, amma za ta mayar da martani kan sansanonin Amurka a Gabas ta Tsakiya idan aka kai mata hari. Iran ta sha nanata cewa ba ta neman mallakar makamin nukiliya mai haɗari wanda Amurka da ƙawayenta suke tsoro, amma tana da haƙƙin amfani da fasahar nukiliya domin zaman lafiya kamar yadda dokokin ƙasa da ƙasa suka tanada. Shugaba Trump ya kuma yi zargin cewa hukumomin Iran sun kashe dubban mutane yayin zanga-zangar da ta ɓarke a watan Janairun wannan shekara, lamarin da ƙasar Iran ɗin ta ce ba haka yake ba. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun bayar da alƙaluma mabambanta, lamarin da ya ƙara janyo muhawara a tsakanin ɓangarorin biyu. Wannan labarin kuma dai yana cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ayyana cewa Amurka ta shiga zamanin zinariya na ƙololuwar ci gaba yayin da yake gabatar da jawabinsa na farko a State of the Union, wato jawabin haɗin kan ƙasa da aka saba gabatarwa duk shekara. A jawabin nasa, Trump ya mayar da hankali kan tattalin arziki, haraji da yake ƙaƙabawa kan kayayyakin ƙasashen waje da suke shigowa cikin Amurka da manufofin harkokin wajen ƙasar ta Amurka. Ya ce iyakokin Amurka sun samu tsaro, farashin kaya na sauka a ƙasar, kuɗaɗen shiga na Amurka na ƙaruwa, kuma tattalin arziki na bunƙasa fiye da kowane lokaci. Trump ya kuma ce gwamnatinsa ta rage shigowar baƙin haure ba bisa ƙa'ida ba zuwa Amurka, tare da rage shigowar miyagun ƙwayoyi kamar fentanyl. Sai dai wasu masu suka sun ce wasu daga cikin kalaman na Trump, musamman kan batun baƙin haure, na ɗauke da wariyar launin fata ne kawai. Shugaban dai Trump ya kuma ce yana ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin da ke tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine tare da sauran rikice-rikice a duniya. A wannan labarin kuma daga ƙasar Sudan yana cewa akalla mutane 28 ne suka mutu yayin da wasu da dama suka jikkata bayan harin da ƙungiyar RSF ta sa kai ta kai a yankin Darfur a arewacin Sudan. Ƙungiyar likitocin Sudan da ta ce harin ya faru ne a garin Misteriha, inda aka lalata cibiyar lafiya ɗaya tilo da ke a yankin da al'umma suka dogara da ita. An kuma ce wasu ma'aikatan lafiya na cikin waɗanda aka kai wa harin, yayin da aka sace ɗaya daga cikinsu wanda har yanzu ba a san inda yake ba.
Harin na zuwa ne a lokacin da ake fama da rikicin ƙabilanci a Darfur, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi dakarun sa kai na RSF da aikata laifukan kisan ƙare dangi tun bayan ɓarkewar yaƙi tsakanin RSF da sojojin rundunar ƙasar Sudan a shekara ta 2023, wanda hakan yanzu ya janyo yaƙin ya zama yaƙin basasa a ƙasar ta Sudan. Dubban mutane dai sun mutu yayin da sama da miliyan 11 suka rasa matsugunansu. Rikicin kuma ya haddasa babbar matsalar yunwa da ƙaura daga cikin ƙasar Sudan ɗin zuwa maƙotan ƙasashe. Wannan labarin kuma yana cewa sabon Firaministan Jamus Friedrich Merz ya isa birnin Beijing na ƙasar China domin fara ziyararsa ta farko a ƙasar ta China tun bayan hawansa mulki. Ziyarar na zuwa ne a daidai lokacin da ake fuskantar giɓin ciniki mai yawa tsakanin ƙasashen biyu na Jamus da kuma ƙasar ta China, inda kayayyakin da Jamus ke shigo da su daga China suka ninka sau biyu kan waɗanda take fitarwa. Merz ya ce Jamus na son hulɗa da China wadda ta kasance mai adalci, daidaito da gaskiya. Ana sa ran zai kuma tattauna da shugabannin China kan yadda ƙasar ta China za ta iya amfani da tasirinta wajen taimakawa wajen kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Masana tattalin arziki a Jamus dai sun bayyana cewa ƙarin kayayyakin China masu araha na barazana ga masana'antun mota na ƙasar, injina da kuma sinadarai na ƙasar ta Jamus. Sai dai Firaminista Merz ya ce duk da shirin rage dogaro da kayan China, ba daidai ba ne Jamus ta yanke hulɗa gaba ɗaya, musamman ta cinikayya da ƙasar ta China. To da wannan labari ne muka kawo ƙarshen labaran namu na duniya, sai ku biyo mu a shirinmu na gaba.